Shin wannan yana da cewa kenan ya halasta in wani babba ya zo a yi marmaza a miƙe? Ina fatan fahimta. Kun fahimta? Sai in ya zauna sannan a zauna. To, akwai hadisi da Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi suka fitar da shi, Albani ya inganta cikin Silsila Sahiha. Annabi ya cewa man ahabba an yatamathala lahu rijalu ko falyata ayatamathala lahu nasu falyatabawwa maqadahu minan nar. Duk mutumin da ya zama yana so a zuciyar shi mutane an yatamathala nasu qiyaman, mutane da sun gan shi a marmaza a mimmiƙe, sai in ya zauna tukuna, ya zama haka yake so a rayuwar shi, annabi ce to wannan ya nemi matsayinsa, ya sami mazauninsa a gidan wuta. Zahiri wasu suka kaman hadisin ya ci karo da juna. Malam Albani, wannan ba Nasiruddin Albani ba, ya taɓa haɗa mana hadisin tun muna muciya cewa yadda abin yake shine shi wannan hadisin ba yana magana miƙewa ba ne, cewa idan mutum ya zo babba, yana ga cin respect, mai gidanku ya zo, babban mutum, malamin ku ko kuma wani shugaba, ku tashi ku taro shi, musamman ya zo akan jaki ko raƙumi, sai a samu wani riƙe mashi linzami ya sauka lafiya, a samu sauci ana barka da zuwa, barka za a ɗan taro shi. To wannan irin girmamawa ne wanda shari'a bata hana wannan abin ba. Ina fatan fahimci wannan abin. To amma ya sha ban fa kuma ya zo wajen sai a ce kowa sai ya miƙe. Ina fatan fahimta. Mal Nasiru Albani ce shi bai ganin abin a irin ya kai haramun kai tsayin an abin nan, amma idan ya zama shi mutumin ya zama haka yake so din, to abin ya zama haramun a gare shi. Sannan su mutane kuma bai kamata su tashi ma irin wannan halin ba, domin sun taimake shi akan ɓanna. Ina fatan fahimci wannan abin. Don haka kaga kenan irin yadda ake a kotuna kenan, wannan ya saba shari'a musulunci. Idan alkali ya zo za a ce muku court, a samu mai dogon murya sai ya ja court, ko ba ka suke cewa ba? Ko kowa sai ya ji kenan, ko suna siyasa ba haɗin na nan ko haka ba? Kowa dole tashi, ba wanda zai zauna fa ko? Sai alƙali ya zauna. To wannan kaga demokaradiyyanci ne wannan. Ina fatan fahimta. Da haka wannan ba daidai ba ne gaskiya. Kaga da a ce 'yan majalisunmu da gaske suke, sai je su protesting, ce su fa wannan dokar ta sa addinin musuluncin su. Amma matsalar ba za su iya magana ba. Sai a ce to ai wannan is an ethic globally, duk duniya kake ce to ai mu an ce demokradiyya mulkin mutane dan mutane da yadda ko to mu mutane ne, mu 'yan ƙasa ba ma san wannan. Mu kuma ba bayan wata ƙasa ba ne, ballantana ce dole mu abin nan, ba ma son wannan abin, kuma ya saba addinin mu. An yadda mai addini, to wannan ya saba addinin mu. Can ƙasan Inyamurai da arna can aje a ta masa haka, in alƙali zuwa ce court, duk su miƙe. Mu ko musulmi zo ce assalamu alaikum, mu ce mashi wa alaikum salam, ya samu waje ya zauna. Dan Allah wane fi da court da assalamu alaikum wa rahmatullah, mu ce wa alaikum salam wa rahmatullah? Abun ba ɗaya ba ne. Ina fatan fahimta. Mahasinin Islam a fili suke. To na hukuncin yadda ake zuwa kuma sai a zo saboda wani girma sai a ce an kamar malamai da ake wa'azi ko abin da sai ga an aje dan agaji nan ɗaya, dan agaji nan ɗaya haka, su kuma suna tsaye ne kawai abin nan. Me amfani wannan tsayuwar? Ofisa kai ne? A to me amfani wannan tsaye da kuke zuwa yin agaji a hagu da dama ɗan tsatsaya malamai haka?
Allah wannan saboda tsaro.
Saboda tsoro ne? Tsoro dai kuke na ba dan fahimta.
Kwarjinin irin shi suke tsaye ke kallon mutane. Inda bai niyyar yin wani abu sai ya ci.
A can za ku tsaya ku tare, amma han aka zo na wajen kuma ai ta ɓaci.
A cikin mutane ba.
A ai daga can za ku je ku wannan abun kawai. Malam Albani ya ce dai daga cikin bid'a da aka zo ta a cikin Ahlus Sunna shi ma. Ina fatan fahimta. Zahirin wannan abun ba shi da wani amfani, sai dai sa maka jiji da kai malamin da kake wani abun. Da haka Nasiruddin Albani ya ce ko da a ce ya halasta ma a asali irin wannan abun ko, sai ce to min babu saddi zari'a, saboda saddi zari'a ka abar da dama kai girman kai da isa ya shiga zuciyarka, tare da in baka dan agaji ba ka ce ina dan agaji na, to shi ma wuyan shi ƙarfi kenan ko ba haka ba? Ko kuma in ka zo mutane ba su sa ka ce eh, ko kuma wani ki tashi yana a wata ba bai sani yana ta danna wai shi ne bai gani, ka ce wancan akwai wata kullalla tsakanin mu da shi, ko ba haka ba?
Saboda irin wannan sai ce wannan dalilin da da ya kamata cewa mutane su na tashin musu da ake yi. Na biyu sai ce kuma wannan ba daga cikin aikin salaf, saboda annabi ba a tashin masa, ba a samu suna tsayuwa a kansa in yana karatu ko suna abin nan. To ce to wannan dalilai guda biyu Nasiruddin Albani ke sun isa ce su kyamatar da musulmi wannan abin. Da haka al-Imam Ibn Battah Al-Hanbali shi ma yana ga cikin wanda aka ce suna tsanantawa akan wannan abin ƙwarai da gaske, ba sa yarda wani ɗalibin su ya miƙe masu ko menene. Amma Albani ya ce dan girmamawa, dan an ce ba zai iya cewa haramun ba ne, amma in har ya kai ga wancan result ɗin guda biyu na mutum je yana son sai an miƙe masa ya ji girman kai ya shiga, to kuma ya ce to wannan wani abu ne kuma daban. Allah samu dace. To na'am.
Akwai wancan kuma da suke yi na shugaba in zai
In
an gayyaci conference wanda kamar shugaba.
Eh, duk shi ne da na kotun da wannan duk iri ɗaya ne.
Shi kuma ma in ya riga ya shiga, kowa ya bari shiga wajen.
Eh, wannan kaga babun tsaro ne. In kuma babun girmamawa ne, to kaga wani abu ne daban.
Sabo.
Babun tsaro ne. Ba ganin shugaba zo da mota sai a minti 10 bai fito ba. Wani tactics ne na tsaro ko tsoro to mana da tsoro. Kaga da sun ba Allah sai a ta sai na Umar. Umar zuwa ke gindin bishiya ya kwanta ya bacci abin shi. To amma an ƙi yin gaskiya, shi sa kowa cikin tsoro yake, shugabannin tsoro, talakawa tsoro. Muna fatan Allah shi kiyaye. Babu qatl asiri wa qatl sabri.